Ƙasar Iran ta bayyana abubuwan da ta ce ta samo daga gurin sarrafa makaman nukiliya na ƙasar Isra'ila. Kafar tattara bayanan sirri na cikin gidan ƙasar Iran ta gabatar da wani shirin talabijin wanda a cikin shirin ta gabatar da wasu takardu tare da hujjoji wanda ta bayyana cewa ta samo su ne daga kafar leƙen asirin cikin gidan ƙasar Isra'ila akan yadda ƙasar ke sarrafa makaman nukiliyar ta a ɓoye. Wani babban shirin gidan talabijin wanda ƙasar ta Iran ta gabatar tare da nuna shaidu tare da rahotanni akan bayanan da ta samo daga babban gurin sarrafa makaman nukiliyan ƙasar Iran, ƙasar Isra'ila amin, tare da tabbatar da cewa ta samo bayani ne daga kafar leƙen asirin cikin gidan ƙasar ta Isra'ila, musamman shafin nan na Dimona. Hakanan kuma ƙasar ta Iran ta bayyana bayanan waɗansu ɗaiɗaikun mutane tare da ƙungiyoyi da aka tabbatar suna aiki kafaɗa da kafaɗa a guraren sarrafa makaman nukiliyan na ƙasar ta Isra'ila. Hukumomin leƙen asirin na ƙasar Iran sun bayyana cewa mun gano manya-manyan ma'aikata kuma injiniyoyi aƙalla mutum 189 wanda sai kasance manyan ma'aikata ne a cibiyoyin sana'antawa da kuma ƙera makaman nukiliyar ƙasar Iran, sannan muna da cikakkun hanyoyi na sadarwa zuwa gare su. Jawabin hakan sun fito daga babban kwantarola na ƙungiyar leƙen asirin ta ƙasar Iran, wato Katif. Ismail Katif, babban jagora a cibiyar tattara bayanan sirri na ƙasar Iran, ya ci gaba da cewa ina jan kunnenka ya kai Netanyahu, hukumomi a cikin ƙasarku suna haɗa kai da mu domin samun kuɗaɗe gurin sayan mana da sirrikanku. Na sha gaya maka a baya, yanzu ma kuma haka ina ƙara tabbatar maka da cewa cibiyoyi daga cikin gidan ƙasar Isra'ila suna haɗa kai da mu domin kuɗi gurin siyar mana da bayanan ƙasarku na sirri. Ƙasar Isra'ila, wadda aka tabbatar da cewa tana ci gaba da ƙaddamar da shirin makaman nukiliyarta ba tare da tana fitowa tana bayyana wa duniya ba, tana ci gaba da nuna damuwa biyo bayan zarge-zargen shirin gabatar da nukiliya da ake mata musamman daga cikin ƙasar Iran, tare kuma da kasancewarta mai sanya ido da nuna rashin amincewa akan yadda ƙasar Iran take gabatar da nata shirin makamin nukiliya ta ƙarƙashin ƙasa, yayin da ita kuma a gefe take ɓadda sahun yadda take gabatar da nata shirye-shiryen. Tun bayan mamayar ƙasar Isra'ila wadda ta kawo yaƙin kwanaki 12 tsakaninta da ƙasar Iran, ƙasar Iran ta kame wasu da yawa daga cikin 'yan leƙen asirin ƙasar ta Isra'ila a cikin gidan na ƙasar Iran yayin take ci gaba da gudanar da bincike a kansu. Ƙasar Isra'ila dai ta ƙaddamar da kisan wasu masana ilimin sarrafa makaman nukiliya a ƙasar ta Iran tare da ɗaruruwan sojoji a cikin yaƙin da ya gabata na tsawon kwanaki 12 ta hanyar amfani da leƙen asiri da kuma yaudara kala-kala. Yayin da a ɓangare guda ƙasar ta Isra'ila ta tabbatar da kame waɗansu da suka kasance 'yan ƙasarta a kan zarginsu da leƙen asiri ga ƙasar Iran a cikin gidanta. A cikin shirin da hukumar leƙen asiri ta ƙasar Iran ta gabatar da wani mutum wanda aka tabbatar da cewa yana aiki a cibiyoyin nukiliya har guda bakwai na ƙasar ta Isra'ila, yayin da aka tabbatar yana aiki har a babban gurin sana'anta nukiliyar ƙasar ta Isra'ila na ƙarƙashin ƙasa wanda ake wa laƙabi da Rotem. Har ka wannan lokaci dai ana jiran martani daga cikin gidan ƙasar Isra'ila a biyo bayan manya-manyan ƙwararan hujjoji masu firgitarwa wadda ƙasar ta Iran ta samu tare da zargin cewa an siyan mata da hujjojin ne daga hannun waɗansu 'yan leƙen masu yi mata leƙen asiri a cikin gidan ƙasar Isra'ila wanda suke kuma sun kasance jagorori kuma 'yan cikin ƙasar ne. Sannan suna ƙara jan kunnen Benjamin Netanyahu akan suna da cikakkun sunayen mutum 186 da tara wanda sai kasance jagorori ne a gurin inji sannan kuma injiniyoyi a cikin sarrafa makaman nukiliyar ƙasar Iran, sannan a makaman nukiliyar ƙasar Isra'ila nake so na ce muku. Sannan kuma ƙasar ta Iran ta tabbatar da cewa tana da kundaddakin da za su sada ta da kira kai tsaye da waɗanda take da ruwa da tsaki akan sarrafa makaman nukiliyar ƙasar ta Isra'ila domin tabbatarwa da ƙasar ta Isra'ila cewa injiniyoyinta a halin yanzu ba sa cikin tsaro, kamar yadda ake ƙara jan kunnen Benjamin Netanyahu akan cewa akwai waɗanda suke siyar da bayanan nukiliyar ƙasar Iran da kuma cin amanar tsaron cikin gidan Isra'ila gurin sayo da ƙasar Iran bayanai domin samun kuɗi. Labarin nawa yana ƙara tsayi kuma ina da tarin maganganu a kansa, mu ɗora a cikin kashi na biyu.